Uwa, kamar yadda kuke kallon mu kan Hausa Television, muna bayani ne dai kan ainihin ayyukan hajji. To insha Allah, rukuni na biyu a cikin aikin hajji shine at-tawaf, tawafi. Shi kuma tawafin nan yana da wajibai, yana da sunnoni, yana da mustahabbat. To kaman wajiban tawafi sun kai haka. Na farko dai dole a samu tsarkin hadasi da habasi, sai mutum ya zama yana da tsarkin wayannan duka, sannan kuma ya rufe al'auran shi. Mutum ya suturta al'auran shi wajibi ne. Sannan kuma ya zamana mutum ya yi ɗawafi cikin masallacin jikin Ka'aba, kusa da Ka'aba. Za ka ga yana ana ɗawafi kusa da Ka'aba. Shi yasa yin haka nan shi ma wajibi ne, ba wai wajen masallaci za ka je ka yi ɗawafi ba. Haka kuma mutum in za ka fara ɗawafi, ka fara daga daidai Hajar al-Aswad, daidai wannan black stone, daidai daga wurin ake farawa. In ka fara kuma ya zamana hannunka na hagu yana kallon wurin, shoulder-nka na hagu kenan yana kallon Hajar al-Aswad. Daga nan za ka fara ka wuce ka je gaba. Sannan za ka yi ta yin zikiri da addu'o'i wanda suka sawwaka a gare ka. Sannan sharaɗi ne ka cika zagayen ɗawafin nan bakwai. Sharaɗi ne ka cika su bakwai. In har ka zo kana ɗawafi, ka kusan cika na bakwan sai ka rage wani abu a ciki, to ɗawafinka bai yi ba. Sannan in har kana ɗawafi, ana son hannunka na hagu shi kawai ke kallon Ka'aba haka. Shi kawai hannunka na hagu, shoulder-nka na hagu shi kawai ke kallon Ka'aba, kana round. In har ka kuskura ka turn, ka juya ko kuma ka juya haka kuma ka yi ta tafiya, ka yi tafiya ba tare da hannunka na hagu na kallon Ka'aba ba, to wannan ɗawafin, wannan marran bai yi ba. Shi yasa dole shoulder-nka yana kallon Ka'aba, za ka yi ta tafiya haka nan. Sannan ya zamana dukan jikinka ba shi daga cikin Hijiru Ismail. Kar ka zo kana cikin ɗawafi ka shiga cikin Hijiru Ismail ka fita. Za ka ga Hijiru Ismail nan yana da ƙofa biyu. Ka zo ka shiga cikin shi ka fita ta nan. To ka ga Hijiru Ismail shi ma Ka'aba ne. Shi yasa ba daman ka shiga cikin Hijiru Ismail ka fita ta ɗaya ƙofan. Na'am. Haka kuma ana so in za ka yi ɗawafi ya zamana dukan jikinka ya fita daga jikin Ka'aba, saboda akwai wani ɗan dakali jikin Ka'aba. To in har kana yi kana kusanta wannan dakalin kana shiga ciki, to kaga kaman ka shiga cikin Ka'aba kenan. Shi yasa ana son dukan jikinka ya zamana ba shi tare da Ka'aba, kai dai kana zagayen Ka'aba, ko kana kusa ko kana nesa, kai dai ka yi shi cikin masallaci. Na'am. Haka kuma ana son in har ka gama ɗawafi, ana son ka je ka yi raka'a biyu daidai daidai Maƙamu Ibrahim. Daidai Maƙamu Ibrahim in ya sawwaƙan maka, in kana da wannan dama, in ba a cunkushe da yawa ba. In kuma ba daman ka yi daidai Maƙamu Ibrahim, wannan ɗan kwalban nan, to ka je cikin masallacin duk inda ka yi yayi. Duk inda ka yi yayi. Kuma nafilan da za ka yi, son samu ka karanta raka'a na farko bayan Fatiha, ka karanta Qul ya ayyuhal kafirun. Raka'a na biyu bayan Fatiha, ka karanta Qul huwallahu ahad. To in har ka gama nafilan nan, ana son kuma ka ƙara dawowa ka sumbunci ainihin Hajarul Aswad, ka sumbunce shi, ka ɗaga hannunka ka ce bismillahi Allahu akbar. Na'am, ana son ka sumbunce shi. Bayan ka sumbunce shi, sannan kuma ka koma ka je ka sha Zamzam, ka je ka sha Zamzam. To in ka sha Zamzam, to wannan shikenan, sai ka je kuma, na'am, to sai ka je wurin sa'ayi. To a cikin ainihin wajiban shi ɗawafi kenan. To sunnonin ɗawafi shi kuma shine ana son ainihin cikin sunnonin ɗawafi ana son ka yi tafiya, ka yi tafiya, tafiya ake so, sunna ne. Haka kuma ana son ka je ka sumbanci Hajarul Aswad, Da bakinka in ya sawwaƙa maka, ko kuma in ba dama kai dai ka nuna da hannunka ka sumbanci hannunka, ko kuma ka taɓa da hannunka ka sumbanci hannunka. Na'am, haka ne kuma ana son ka je ka taɓa Rukunul Yamani, ma'ana kangon nan da ke daga shi sai ainihin Hajarul Aswad. To wannan kangon nan, wannan kusurwan nan, ma'ana wannan four corner nan before Hajarul Aswad, shi ma ana son ka je ka taɓa shi, ka sumbance shi, ka shafa shi, ka ce bismillahi Allahu akbar. Na'am. In ba dama kuma ba dama ka sumbance shi, kai dai ka taɓa shi. In ba dama ka taɓa shi, ka nuna da hannunka ka wuce. Duk lokacin da za ka wuce Rukunin Yamani, ana son ka yi haka. Sannan ka kai Rukunin Yamani, tsakanin Rukunin Yamani da ainihin Hajarul Aswad, ana son ɗan tsakanin nan ka karanta Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Da kuma wa'yansu addu'o'i da ya sawwaƙa maka duka ka iya ka yi. Sannan ana son ka riƙa karanta salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan ɗawafin. Sannan son samu ga maza, ga namiji, son samu ka ɗan yi sassaka, ma'ana ka yi trottis, ka ɗan yi gudu-gudu haka a cikin ainihin ɗawafinka na farko da na biyu da na uku, ma'ana maya na farko da na maya na biyu da na maya na uku, in ɗawafil ƙudumi ne, wannan ana son haka. Amma in ɗawafil ifada ne, malamai suna ganin cewa wannan mustahabi ne ka yi sassaka a shuɗi na ɗaya da na biyu da na uku. Na wannan ana son haka nan. Sannan ana son mutum, sunna ne a matsayinka namiji ka yafa wannan mayafin, ka sa ɓangaren dama ya zama na hammatanka, ƙarƙashin hammatanka da ɓangaren na dama, in ya so ɓangaren hagu yana rufe, amma nan shodanka na dama yana buɗe, ainihin zanin ya bi ƙarƙashin hammatanka. To wannan ma shi ma sunna ne cikin sunnonin ainihin ɗawafi. Haka kuma ba dama in kana ɗawafi ka yanke ɗawafinka da wani abu. Kana cikin ɗawafi sai ka tsaya. In dai ba abin da ya kama dole ka tsaya ba, mai yiwuwa ƙilan kana cikin ɗawafi sai aka tada sallah, to wannan dole ka tsaya. Amma kana cikin ɗawafi sai ka ce za ka yi nafila, wannan ba a yi, saboda shi ma ɗawafi shi ma sallah ne. Shi yasa sai ka cika ɗawafinka sannan in kana so ka yi nafila ko ka yi wani abu. In kuma ka kuskura ka yanke ɗawafinka da wani abu har ya yi tsawo, to ana ganin cewa malamai sun ce ɗawafinka ya lalace, sai dai ka fari wani sabon ɗawafi. Shi yasa in kana ɗawafi kar ka gunta, kar ka yanke, ka ci gaba da ɗawafi. In ka gama, in dai ba sallan farilla ba ne, kar ka yanke. In ka gama sannan ka zo ka yi abin da za ka yi. Amma in kaman ƙishin ruwa ya kama ka, kana ganin ba za ka yi gama ba, wannan malamai sun sawwaƙe ma mutum cewa zai iya je ya sha ruwa ya dawo. Amma kana cikin yi sai aka tada sallan jana'iza, ba daman ka tsaya, ka wuce. Kana cikin yin ɗawafi sai kuma ka ce za ka yi nafila, ba dama, ka ci gaba. Shi yasa wannan dai, shi dai wannan ba a yi, ba a yanke ɗawafi saboda waɗannan abubuwan. Haka kuma ɗawafi yana da wannan sunnonin kenan. Ɗawafi kuma yana da mustahabbai. A cikin mustahabban ɗawafi kaman barin yin magana. Ba a son kana cikin ɗawafi kana magana. Duk da yake ɗawafi sallah ne, sallan da ya halasta a yi magana, ana iya a yi magana a ciki. Amma mustahabi ne kar ka yi magana. Haka ne kuma mustahabi ne kar ka riƙa yin waƙoƙi da yawa a ciki. Haka ne kuma waɗansu ma malamai suna ganin mustahabi ne kar ka yawaita karatun Ƙur'ani, addu'o'i da salati da sauransu. Haka kuma malamai suna ganin mustahabi ne cikin ɗawafi ba a son ka je ka ce za ka sha ruwa, in dai ba ya kama dole ba. Haka ne kuma mustahabi ne bayan ka gama ɗawafi ka je ka sha ruwan Zamzam, shi ma yana cikin mustahabbai. Haka ne kuma mustahabi ne in har za ka shigo Makka, an fidda son ka shiga da ainihin kidal, ko in ce kudai, saboda sallallahu alaihi wasallam ta nan ya shigo Makka. Haka nan kuma in za ka shiga masallacin Ka'aba, an fidda son ka je ka shiga ta Babu Bani Shaibata, ma'ana yanzu haka wurin sun mai da shi Babu Salam. Shi yasa in har da dama ga Babu Salam nan, ka je ka shiga ta wurin. Na'am. Haka kuma in ka shiga sai ka ce bismillahi wa salam ala rasulillah, Allahumma ighfirli zambi waftahli abwaba rahmatika. In ka karanta wannan addu'a wurin shiga ƙofar masallacin Ka'aba ya yi kyau haka nan. Na'am. Haka nan kuma son samu mustahabi ne a matsayinka na baƙo, wanda yake kai ba ɗan garin Makka ba ne, ka zo aiki ne.
Shi yasa son samu ka yi ƙoƙari ka yawaita ɗawafi, ya fi ka je kana yin nafila. Saboda nafila a garinku za ka iya yi, amma ɗawafi kuma ba daman ka yi shi a ko'ina in ba Makka ba. Shi yasa shi baƙo an fi son ya yawaita yin ainihin ɗawafi. Haka ne kuma in har kana cikin masallaci, mustahabi ne kar ka ba Ka'aba baya, ka dubi Ka'aba, ka dubi Ka'aba, wannan ma mustahabi ne. Haka nan kuma ainihin wanda ke ɗawafi, ba kamar yadda muka faɗi a baya, ba son samu ba ne ka yawaita karatu Ƙur'ani ko kuma karanta talbiya. Akwai dai addu'o'in da ya kamata ka yi, musamman ma Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Wannan yana cikin addu'o'in da ake son mahajjaci ya yawaita wayannan addu'o'in. To nake jin wannan kenan. Insha Allah, 'yan uwa, kuna iya ku ci gaba da bibiyan mu akan Hausa Television. Hausa Television naku ne. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.